Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da 35 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To ana ci gaba da nuna damuwa kan makomar dubban farar hula da suka makale a garin El Fasher na ƙasar Sudan bayan da yankin ya faɗa ƙarƙashin ikon mayaƙan RSF. A jamhuriyar Kamaru, matasa a wasu yankunan ƙasar na ci gaba da nuna turjiya kan sakamakon zaɓen da ya ayyana Paul Biya mai shekaru 92 a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa.
Immediately ana sanarwa, matasa suka shigo gari, cikin gari. Daman tun jiya a riga an kwana da rashin ɗarɗar ɗin. To matasa sun shigo gari suna ta iyo, duk wani da aka sani ma'aikaci in dai na gwamnati ne dai babba dai ana far masa.
A Najeriya, kwamitin da aka ɗora alhakin gudanar da bincike kan zargin wasu wato malaman jami'ar Sa'adu Zungur da ke jihar Bauchi na cin zarafin ɗalibai mata ta hanyar lalata ya fara sauraron ƙorafe-ƙorafen mutane.
Magana ce mai matuƙar tashin hankali idan ya zama ana zargin malami da amfani da damar shi na malami domin yaudarar 'yan mata da kuma tsorata su domin a lalata su, lalle an aikata manya-manyan laifuffuka a dokokin Najeriya.
Muna kuma tafe da rahoto kan jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya wadda ta dakatar da aikin tantance masu neman shugabancin jam'iyyar. Amma yanzu ga Zubair Ahmad da labarun duniya.
Fargaba na ci gaba da ƙaruwa a ƙasar Sudan sakamakon ɗaruruwan fararen hula ne suka kasa ficewa daga birnin El Fasher bayan da dakarun RSF suka bayyana samun iko da birnin.
The charity says around 1,000 people reached Tawila by truck overnight. Many more remain.
Wakilar BBC ta ce ƙungiyar bayar da agaji ta Medecins Sans Frontières ta ce dubban mutane ne suka isa Tawila a cikin dare, inda galibinsu suka makale a El Fasher, birnin da ya kwashe lokaci na fuskantar har-harin dakarun sojin Sudan da na RSF. Ƙungiyar ta Medecins Sans Frontières ta yi gargaɗin cewa za a iya samun kisan kiyashi idan har ba a ba jama'a damar ficewa daga birnin ba. Ta kuma ce gwamman mutanen da suka samu rauni sun samu isa garin Tawila mai nisan kilomita 6 yamma da birnin El Fasher. Shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya sake lashe zaɓen shugabancin ƙasar a karo na huɗu. Hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da cewa ya samu nasarar ne da kashi 90 cikin 100 na dukkan ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen na ranar Asabar. Babbar mai adawa da shi, uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Simone Gbagbo, ta samu kashi 2 cikin 100. Mr. Ouattara mai shekaru 83 zai sake wani wa'adi na shekaru 5. An dai hana shugabannin jam'iyyun adawa biyu kaɗa ƙuri'arsu a yayin gudanar da zaɓen, cike kuwa har da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo, waɗanda suka ce suka kira zaɓen a matsayin wani juyin mulki. Ƙungiyar Hamas ta ce nan gaba kaɗan za ta miƙa wata garu wani ɗan ƙasar Isra'ila da ta gano a yau a Gaza. Har yanzu dai ƙungiyar ta Hamas na ci gaba da riƙe sauran mutum 13 da ke hannunta, inda ta bayyana dalilai da dama da suka haifar da jan ƙafa. Shugaban Hamas Khalil Alhayya ya ce yanzu haka ba su san inda wasu daga cikin garowakin suke ba, amma suna ci gaba da nema. A hirarsa da wata kafar watsa labaran Saudiya, shugaban na Hamas ya ce waɗanda suka binne gawarwakin su ma an kashe su a lokacin yaƙin, baya ga sayar wurare da dama a yankin na Gaza sakamakon lugudan wutar da jiragen yaƙin Isra'ila suka yi. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dan uwan ɗan jaridan nan ɗan asalin Falasɗinu da Amurka Shireen Abu Akleh, wanda wani sojan Isra'ila ya harbe shekaru 3 da suka gabata, ya bayyana cewa sabon sakamakon binciken da aka gudanar ya tabbatar da an harbe shi ne da gangan. Kalaman na Tony Abu Akleh na faruwa ne bayan da wani sojan Amurka mai mukamin kanal ya shaida wa jaridar New York Times cewa an aikata kisan ne da gangan, amma daga bisani na sama da shi da kuma tsohon shugaban Amurka Joe Biden suka sauya batun domin daɗaɗawa Isra'ila. Turkiya na shirin sayan jiragen yaƙi har 20 samfurin Typhoon a wata yarjejeniyar biliyoyin daloli da ta cimma tsakaninta da ƙasar Birtaniya.
We're united behind our collective security as NATO allies.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer da ke ci gaba da ziyara a birnin Ankara ke cewa muna ci gaba da haɗin kai ne domin samar da tsaron ƙasashenmu a matsayinmu na mambobin ƙungiyar samar da tsaron ƙasashen Turai ta NATO, Da kuma haɗin kai domin tallafawa Ukraine da wanzar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan dai na daga cikin matakan da ƙasar ta Turkiyya ke ɗauka na inganta ɓangaren tsaron sojin samanta ya zuwa na zamani. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Tun Adala shirin Abu Akle dai mace ce ba namiji ba, da fatan za a mana afuwa. A gaida Zubair Ahmad wadda ya karanta wani labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To zababben shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya mai shekaru 92 ya alkawarin gina ƙasa mai zaman lafiya da wadata yayin da yake shirin fara wa'adi na takwas kan mulki. A jawabinsa na farko da ya wallafa a shafukan sada zumunta jim kaɗan bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, Mr. Biya ya ce a shirye yake ya sauke nauyin da aka sake ɗora masa, kuma ya alkawarin duba matsalolin da mata da matasan ƙasar suke fuskanta. Ga rahoton Imam Sale.
Mr. Biya, wanda ya shafe shekaru 43 yana mulki, ya ce tsarin zaɓen da ya kai ga nasararsa ya nuna yadda al'ummar kamar ke sharɓar tsantsar roman dimokuraɗiyya ta gaskiya da aka samu a ƙarƙashin mulkinsa. Sai dai bai ce ko kan ba game da zargin da 'yan hamayya ke yi na tafka maguɗi. Jam'iyyar CPDM mai mulki ta shugaba Biyan ta musanta irin waɗannan zarge-zarge, tana mai kira ga al'ummar ƙasar su yi na'am da sakamakon zaɓen da majalisar kundin tsarin mulki ta sanar. A sanarwar da shugaba Biyan ya fitar yayin da ake tsaka da tashin hankali a wasu wuraren, ya nuna alhininsa game da asarar rayukan da aka samu, yana mai cewa hakan wani abu ne da za a iya kiyayewa. A nasa ɓangaren, madugun 'yan adawa a ƙasar da tuntun ya bayyana kansa a matsayin wanda ya samu nasara, Issa Tchiroma Bakary, ya ce wasu 'yan bindiga sun kashe mutane biyu a gaban gidansa da ke Garwa. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Ciroma ya ce, "Ku kashe ni idan kun so, amma ko shakka babu zan 'yantar da wannan ƙasa ta kowace hanya da ta dace." A cewarsa, ya wallafa hotunan wasu mutane da suka yi lambu suna harbin jama'a daga rufin gidajen da ke makwabtaka da gidansa, ko da yake BBC bata iya tantance sahihancin bidiyon ba. Yayin da ake tsaka da wannan tataɓurza, mutane da dama na nuna fargaba kan yiwuwar fadawar ƙasar ta yammacin Afirka cikin rikici da ba a san ƙarshensa ba. A halin yanzu dai jama'a na ci gaba da zaman ɗarɗar, musamman a arewacin ƙasar inda aka rufe shaguna da makarantu, yayin da masu zanga-zanga ke ta gama da jami'an tsaro.
Haka da Imam Sale daga rahoton da ya haɗa mana. To game da halin da ake ciki, Habiba Adamu ta tattauna da Umar Uba, mazaunin garin Duwala da Jamhuriyar Kamarun.
To kamar yadda abun halin da ake ciki a Duwala dai, lokacin da aka sanar da abun, misalin an sanar misalin ƙarfe an fara 11 dai, an sanar dai ƙarfe 12 dai da ɗan rabi hakan nan dai. Immediately ana sanarwa matasa suka shigo gari, cikin gari. Daman tun jiya a riga an kwana da rashin ɗarɗar ɗin. To matasa sun shigo gari suna ta iyo, duk wani da aka sani ma'aikaci in dai na gwamnati ne dai babba dai ana far masa. Don daga nan ma akwai gidan ciyaman na Duwala Littoral 2, wato Dennis Pampo, an je an sawa gidan ta wuta. Daga nan aka sake can kafin railway akwai ta gidan mai na wane ne dangane something, shi ma ma'aikacin yana nan daga cikin jigo cikin gwamnatin ne, shi ma an je an faffasa gidan ana ƙoƙarin za a sa wuta. To daga nan ma'aikata suka kawo ɗauki, mutane suka bar gurin kamar da yadda aka saba. Sai daga nan ma aka sake aka gangaro nan Nobel, shi ɗin ma motar ma'aikatan ta zo tana wucewa, wasu 'yan sanda ne daga ciki da yake ba su da nan yawa a ciki dai ma mutane suka far musu har suka samu suka tsere, aka sa motar wuta.
Waɗanne matakan tsaro aka ɗauka ganin ka ce har an ta kai an yi ƙone-ƙone?
Matakan tsaro da aka ɗauka dai an kara ma'aikata sosai daga sojoji da jandarmeri da 'yan sanda, don an ƙara matakan tsaro sosai sosai. Don duk inda ka shigo dai akwai matakan tsaro. Don ɗazun ma daga unguwarmu inda muke nan akwai dattijon da Allah mai cikawa, mun ɗauke shi za mu tafi makabarta da shi. Mun zo sai ga sojoji nan suka tare mu. Ina za mu je? Muka ce za mu kai gawa ne makabarta. Suka ce to bai zai yiwu ba, sai dai motan gawan ta wuce da mutum guda bakwai daga cikin mutanen da muka zo, don akalla mutane sun zo ka za su kai irin 100 kam. To shine sojojin suka mai da sauran mutane, aka bar gawan daga iyayen mamacin da 'ya'yansa ne suka tafi suka je suka binne gawan, don makabartan yana manne da barikin so airport ne da kuma air force.
To kamar wani labari kake samu daga garwacen inda shi Ciro Makari yake da zama?
Labarin da muke da shi dai, na taɓo wani ya ce min dai ana harbe-harbe ta gurin da gidan nashin, an ce an yi harbi. Daga nan dai.
Mutane da suke tare a gidan suka ga ana harbi, na watsewa sun watse, na gudu sun gudu, wasu kuma suna tsaye sun ce su dai ba za su dai su gudu ba dai. To daga baya dai muka je da ke samun labarin akwai wani gidan something Yarima something dewa, shine matasa suka je suka farma gidan shi ɗin ma suka sa masa wuta. Da yake shi ma yana daga cikin wai jigo ne na gwamnatin. Sai kuma ta baya bayan garin Garwan shi ɗin ma dai akwai ɗan rahotannin da ake samu, su ɗin ma duk wani abu in dai na gwamnati ne matasa suna zuwa su sa mata wuta. Kuma kai kana da alaƙa da jam'iyyar RDPC ɗin, duk dai matasa dai ba sa bari abun.
Akwai bayanan da ke nuna cewa an katse kaman hanyoyin sadarwa musamman ta intanet. Shin ya zuwa yanzu an dawo da shi ne?
Eh, suna sokewa, idan suka sake sai su sake su ɗauke, idan sun sake sai su sake su ɗauke. To wuta ma yanzu haka da muke magana da ke ma wuta an ɗauka. Ni dai na san kamar wuta an ɗauke wuta baya wuce minti 2. Don jiya ma haka muka kwana ba wuta, sun ɗauke wutan tun war haka jiya suka ɗauke wutan ba su dawo da shi ba sai da asuba ƙarfe 5. Don jiya kama duk gidajen jaridu na ƙasan Kamarun duk ba su yi aiki ba. Sai yau da safen ne aka sake su, su ma suke nunawa. Social media su ɗin ma gashi nan suna ɗan kamawa su sake su sake.
Umar Uba wani mazaunin garin Duwala a jamhuriyar Kamaru kenan. To har yanzu dai muna kan batun siyasa, inda kwamitin shirya babban taron jam'iyyar wato hamayya ta PDP a Najeriya ya dakatar da aikin tantance masu neman shugabancin jam'iyyar. A gobe Talata ne dai ai kwamitin ya shirya tantance 'yan takarar, sai dai a yanzu ya ce sai a nan gaba ne zai gudanar da wannan aikin. Hakan dai yana zuwa ne bayan ɗaya daga cikin masu neman tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar, wato Sule Lamido, ya zargin cewa an ƙi sayar masa da fom ɗin takara. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sanarwar da shugaban kwamitin shirye-shirye na babban taron jam'iyyar ta PDP a Najeriya, gwamnan Adamawa Ahmad Fintiri ya fitar a yau Litinin ta ce sun ɗage tantancewar ne domin ganin an yi zaɓen cikin nasara. Haka kuma sanarwar ta ce nan gaba za su sanar da sabuwar ranar da za a tantance masu neman shugabancin jam'iyyar tare da bayar da haƙuri kan yadda ɗagewar ta shafe su. Sai dai sanarwar ta Ahmad Fintiri bata fito karara ta yi bayani kan dalilan da ya sa ta ɗage tantance 'yan takarar ba. Sanarwar dakatar da tantance masu neman tsayawa shugabancin jam'iyyar na zuwa ne bayan da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya yi korafin cewa an ƙi siyar masa da fam a lokacin da ya je siye a ofishin jam'iyyar, inda ya jaddada cewar har yanzu yana kan bakarsa na tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar ta PDP na ƙasa, duk da cewar bai samu damar siyan fam ɗin tsayawa takarar ba. Yayin da kuma aka ƙi siyarwa da tsohon gwamnan jihar ta Jigawa Sule Lamido fam ɗin tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar ta PDP, shi kuma tsohon ministan ayyuka na musamman a Najeriya Kabiru Tanimu Turaki ya yanki nasa fam ɗin. A wata sanarwa da jam'iyyar PDP ta wallafa ya tabbatar da cewa Kabiru Turakin ya je hedkwatar inda ya sayi fam ɗin takarar shugabancin jam'iyyar. Sanar da Kabiru Tanimu Turaki a matsayin ɗan takarar maslaha daga arewacin Najeriya ya bar baya da kura, inda wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP na shiyar arewa maso yammacin ƙasar suka yi watsi da hakan. Jam'iyyar PDP ce dai ta amince da a miƙa wannan mukami na shugaban jam'iyyar zuwa yankin arewa maso yammacin Najeriya, amma da sharaɗin sai an tuntuɓi masu ruwa da tsaki a yankin. Hakan dai na ƙara fito da rikicin da PDP ke fama da shi ƙarara a daidai lokacin da ya rage 'yan makonni a gudanar da babban taronta a watan Nuwamba da ke cike da takaddama. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Da kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura minti 17 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 17 a agogon Ghana da Kamaru. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Ta nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni. Amma yanzu bari mu je yankin Gabas ta Tsakiya, inda ɗan uwan 'yar jaridan nan Shireen Abu Akleh, wadda sojojin Isra'ila suka harbe shekaru 3 da suka gabata, ya shaida BBC cewa sabbin bayanan da wani ɗan wato jami'in sojan Amurka da ya yi nazari kan kisanta sun nuna cewa Amurka ta rufa-rufa kan binciken da ta sa a gudanar wato game da kisan. Kalaman Tony Abu Akleh na zuwa ne bayan wani kanal ba Amurke ya shaida wa jaridar New York Times cewa binciken da suka gudanar ya gano cewa da gangan ne aka kashe Shireen Abu Akleh, wadda 'yar ƙasar Amurka ce. Amma manyansa da gwamnatin Biden sun sassauta binciken nasu don farantawa Isra'ila rai. Daga Washington ga fasar rahoton Tom Bateman.
Tony Abu Akleh ya ce sabbin bayanan da suka fito sun tabbatar da iyalansa abin da suka sani tun da fari, cewa da gangan aka kashe Shirin, duk da cewa tana sanye da rigar da aka rubuta baro-baro 'yar jarida ce. A watan Mayun shekarar 2022 ne aka kashe 'yar jaridar wadda ke aiki da kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera, Bafalasɗiniya kuma 'yar Amurka, a wani samame da sojin Isra'ila suka kai sansanin 'yan gudun hijira na Jenin. Da fari sojin Isra'ilar sun yi kirarin wasu Falasɗinawa 'yan bindiga ne suka harbe Shirin, amma kuma bayan makonni ana matsa lamba sai suka sauya magana da cewa watakila sojinsu ne suka harbe ta amma bisa kuskure. Gwamnatin shugaba Biden a wancan lokacin ta mara musu baya tare da cewa babu wani dalili da zai sa a ki amincewa da abin da sojin suka faɗi. To amma yanzu wani babban jami'in Amurka, Colonel Steve Gabovitz, da ya je wurin da aka yi wannan harbi tare kuma da nazari, ya karkare da gangan aka harbi 'yar jaridar duk wadda tana sanye da rigar kariya. Harsashi ɗaya da aka harbi Miss Abu Akleh da shi shine ya ajalinta, yayin da abokin aikinta Ala Alsamudi da suka je tare ya ji mummunan rauni. Colonel Steve dai ya yi amanna binciken farko da aka yi an saka lamuran ne saboda siyasa da kaucewa bata alaka tsakanin Amurka da Isra'ila. A hirarsa da BBC, Mr. Abu Akleh ya bayyana yadda gwamnatin Biden ta yi sanarwar a wancan lokacin da babu gaskiya a ciki. Ya kara da cewa gwamnatin ta baiwa sojin Isra'ila kariya da kuma cewa da Amurkar ta ɗauki mataki akan Isra'ila da tabbatar da an hukunta sojojin da suka kashe Shirin, watakil hakan zai taimaka wajen rage kisan Falasɗinawa 'yan jarida a zirin Gaza. BBC da ta tuntuɓi ma'aikatar cikin gida a Amurka kan wannan batu, to amma kuma ba su ce uffan ba.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da fasar rahoton Tom Bateman. To idan muka koma Najeriya, a jihar Ondo da ke kudu maso yammacin ƙasar an gano wani gida a yankin Ore da ake tsare da 'yan mata tare da tilasta musu ɗaukar ciki don fatauci da siyar da jarirai. An dai gano wurin ne bayan wata yarinya 'yar shekara 17 da aka yi safararta ta bada rahoto. Lamarin da ya kai ga ceto 'yan mata masu juna biyu guda biyar da kuma wani jariri. Ga rahoton wakilinmu na Lagos, Umar Shehu 'Yan Leman.
An gano masana'antar haihuwar jariran a yankin Ore cikin jihar Ondo, inda ake tsare da mata da 'yan mata tare da tilasta musu ɗaukar ciki. An gano wurin ne bayan wata yarinya 'yar shekara 17 da aka yi safararta ta ba da rahoto. A cewar jami'in hulɗar jama'a na rundunar, Mr. Olayinka Ayalade, jami'an rundunar sun ceto ƙananan 'yan mata masu juna biyu guda biyar waɗanda aka samu a cikin wani haramtaccen gida. Waɗanda ake zargi ƙarƙashin jagorancin wata mata mai suna Ada Clement sun farta cewa suna sayar da jariran ne tsakanin naira 400,000 zuwa naira 600,000. Waɗannan wurare waɗanda galibi ake rufa-rufarsu, hukumomi sun bayyana cewa masu gudanar da waɗannan masana'antun haihuwa suna yaudarar ko sace mata da 'yan mata, musamman daga iyalai matalauta, sannan su tilasta musu su ɗauki juna biyu. Masana harkokin bil'adama sun bayyana cewa ana tsare waɗanda abin ya shafa a wani keɓaɓɓen wuri har sai sun haihu, sannan a sai da jariran ga ma'aurata. A wasu lokuta ma ana sayar da jariran ne don buƙatun tsafi ko kuma iya amfani da su wajen fatocin yara don samun kuɗi. Hukumomin Najeriya sun fara ƙoƙarin yaƙar waɗannan masana'antun haihuwar yara ƙanana, wanda ya haɗa da kai samame a wurin da ake zargi da kuma ceton waɗanda abin ya shafa. Sai dai masana su nuna akwai buƙatar a ƙara himma wajen magance ainihin tushen matsalar, kamar talauci da rashin ilimi da sauransu. Haka kuma akwai buƙatar ƙarfafa ingantattun dokoki da ƙa'idoji da kuma samar da goyon baya ga waɗanda abin ya shafa. Alƙaluma sun nuna cewa a cikin shekaru 5 da suka gabata, hukumomin tsaron Najeriya sun rufe gidaje kusan 200 da ake kira haramtattun masana'antun jarirai, inda aka fi gano su a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ta masana a fannin mai da iskar gas a Najeriya sun soma tsokaci kan rahotannin da ke cewa an samu raguwa a gangar ɗanyen man fetur da ƙasar wato ta haƙo a farkon watanni 8 na shekarar da muke ciki. Rahotannin sun ce adadin ya yi ƙasa da ganga miliyan 93. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Alƙaluma daga Hukumar Kula da Harkokin Man Fetur ta ƙasa wato NUPRC sun nuna cewa ganga miliyan 406 na ɗanyen mai aka haƙo a tsakanin watan Janairu da Agusta, wanda ke nuna giɓin kashi 18.27 cikin ɗari idan aka kwatanta da ganga miliyan 500.58 da aka yi hasashe za a samu a lokacin.
Inuwa Ibrahim Waya masanin makamashi ne a Najeriya.
Kamar a nan Najeriya ana samun wasu ɓata gari gurɓatattu suna zuwa suna ɓata a bututun man da yake shigewa. A wani lokacin ma fasa sai su tafi. Yakan janwo a sami gibi. Sannan kuma a rikice-rikice da yake faruwa a Niger Delta. Amma babban abin da yake janwo wa shine kamfaninnikan mai waɗanda suke harkokinsu ne su kwarfi mai yanzu ba sa saka jari a cikin harko mai, musamman su sa jari akan sababbin rijiyoyi wanda za su haƙo mai. To shi kuma wannan dalilin yana faruwa ne saboda abubuwa kamar tsadar kuɗi da ya faru. Idan sun tashi sun sa kuɗi, to kuma idan sun zo lokacin da za su kwarfi man, lokaci ya ja da yawa. Saboda haka interest rate, kamar yadda a Turawa ake cewa, time value of money, za ki ga ya shafi wannan kuɗin da za su mayar. Sannan kuma yanzu duniya tana canjawa daga irin man fetur, sun koma amfani da sola da wind energy, sun koma amfani da hydrogen. Saboda haka yanzu shi kansa man fetur ɗin ƙasashen duniya suna ƙoƙari su yaye shi.
Kasafin kuɗin 2025 ya yi hasashen za a haƙo gangar ɗanyen mai miliyan 2.6 duk rana, sai dai alƙaluman hukumar NUPRC ta nuna an samar da kimanin ganga miliyan 1.673 ne duk rana a cikin watannin. A cikin watannin Yuli da Agustan 2025, gwamnati ta sami giɓin kuɗaɗen shiga daga fannin mai da iskar gas na fiye da naira biliyan 941. Wasu al'ummar ƙasar sun soma nuna fargabar hakan zai shafi kasafin kuɗi. Ko yaya masanin ke kallon hakan?
Yakan faru a haka, amma ko da a ce shekara ta ƙare ba a sami shigar kuɗaɗe na yadda aka ƙiyasta kasafin kuɗi na wannan shekarar ba, to ko da an je ƙarshen shekara, to kafin nan ƙasashe suna yin abubuwa da yawa saboda su samu su balansin budget ɗinsu. Misali, za ki ga cewa an sami bashi a IMF ko kuma World Bank ko kuma Paris Club ko Germany. Wannan ba wani abu ba ne, ƙasashen duniya da yawa suna yi, kuma ina ganin idan ya faru haka a Najeriya ba wani abu ba ne da zai tada hankali a yanzu.
Masanin man da iskar gas ɗin Inuwa Ibrahim Waya ya ce idan ana so a cimma haƙo ganga miliyan 2.6 duk rana, wajibi ne hukumomi su tabbatar an samar da na'urori masu inganci da ake buƙata wajen haƙo man, a kuma tabbatar da cewa an gyara kasuwancin man domin kamfanoni su ci gaba da saka hannun jari. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To jami'ar Sa'adu Zungur da ke jihar Bauchi ta gudanar da zaman farko na sauraron korafin da aka gabatar kan zargin cin zarafin ɗalibai mata da ake wasu malaman wato jami'ar. Kwamitin da aka kafa ƙarƙashin sashen koyar da harkokin shari'a ne ya jagoranci zaman na yau, inda ya saurari korafin da ƙungiyar Rundunar Adalci ta gabatar a madadin wani ɗalibi da ke zargin wani malami da lalata da ɗalibar da yake sanya aura. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Yayin zaman kwamitin mai mutum uku, an saurari hujjoji da suka shafi ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar akan zargin da ake yi wa Muhammad Adamu Muhammad, malami a sashen koyar da fannin shari'a, da cin zarafin ɗalibar. Barista Idris Audu Agom shi ne ya wakilci ƙungiyar Rundunar Adalci yayin zaman, ya kuma yi min ƙarin bayani akan yadda zaman ya gudana.
A cikin chatting ɗinsu da suke a social media akwai wani gaba da yake ce mata lalle yana mai bata haƙuri da sabar da ita da ya yi da kirin kasancewa tare da shi.
Bayan kammala gabatar da dukkanin hujjojinku a gaban wannan kwamiti, me kuma aka cimma matsaya?
Na za su tattara abin da suka samu ne sai su miƙa wa faculty. To su ma faculty kuma za su zo su ƙara haɗa wani kwamiti irin wannan, sai su duba wannan abin da departmental suke, sai su tura a mataki na jami'a, wanda su kuma a sama gaba ɗaya za a je a haɗa wani kwamiti wanda su ne za su yanke hukunci na ƙarshe.
Shi ma Barista Audu Bulama Bukarti, Wanda shine shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci, ya yi ƙarin haske akan dalilan da suka sa ƙungiyar ta shiga cikin wannan batu.
Magana ce mai matuƙar tashin hankali. Shi malami wanda aka kai ɗalibi gurin shi jami'a domin karantarwa, amana aka bashi. Kuma idan ya zama ana zargin malami da amfani da damar shi na malami domin yaudarar 'yan mata da kuma tsorata su domin a lalata su, lalle an aikata manya-manyan laifuffuka a dokokin Najeriya. Bukatar da muke da ita shine a tsaftace wannan jami'a daga wannan malamin da kuma malamai irin shi, sannan kuma a gurfanar da shi gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka, kuma domin hakan ya zama izina ga sauran malamai bara gurbi masu irin wannan hali.
A hannu guda kuma, na tuntuɓi Muhammad Adamu Muhammad, wanda ake zargi da aikata laifin, domin jin ta bakinsa akan ƙorafin.
Ƙarya ne, babu cin zarafi, ban ci zarafin kowa ba. Asali ma wannan magana ta taso ne saboda akwai wani wanda yake tunanin cewa an ba shi yarinya kuma ba a ba shi ba, ba a san shi ba a gidansu ba, wani zaton wai bai ko engagement da aka yi tsakaninsa da yarinya. Da yake ta hura wutan da yake ta recruiting mutane, ake maganganu da ba a san farkonsa ba, a san ƙarshensa ba. Su wanda suke fashin baƙi ne ko menene, ba su tuntuɓe ni ba, ba su tuntuɓi family ɗin yarinya ba, ba su tuntuɓi yarinya ba kafin suka je media suka yaɗa maganganu kala-kala. Burin su dama su tozarta ni ne, su ɓata mun suna.
Baka ganin yanzu an kai ga gaban kwamiti na makaranta ya gudanar da bincike, ba za ka bari bincike halinsa ba?
Tun da maganar nan ta je gaban kwamiti, kwamiti sun mun message kan cewa ana gayyata na rana kaza in zo ni domin a zauna mu tattauna. Duk wasu hujjoji na da dalilai na zan gabatar da su a gaban kwamiti.
Kana da alaƙa da wannan yarinya haka?
Ka bari idan aka yi bincike, bincike ya tabbatar da menene alaƙar, in ma akwai wani abu a ƙasa komai zai fito insha Allah.
A cikin kunshin korafin da aka gabatar wa jami'ar ta Sa'adu Zungur, ana zargin malamin da tilastawa ɗalibai mata yin lalata ta hanyar yi musu alkawarin ƙarin maki ko barazanar hukunta su, tare da haɗa kai da wasu malamai biyu zuwa uku a sashen koyar da fannin shari'a domin cin zarafi. Yana kuma amfani da ofishinsa da na shugaban sashen wajen aikata hakan, sa'annan ya yi wa waɗanda suka ƙi amincewa da shi bita da ƙulli ta hanyar rage musu maki. Lamarin da ya jawo yanayin tsaro da rashin kwanciyar hankali a sashen koyar da harkokin shari'a. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta yanzu kuma ga Muhammad Abdu wato ɗauke da labarin wasanni.
Juventus ta kori kocin ta Igor Tudor bayan rashin nasara a hannun Lazio, kuma karo na uku a jere da ta kasa cin wasa a dukkan fafatawa. Dan ƙasar Croatia ya koma ƙungiyar Italiya cikin watan Mayu da mai gurbin Thiago Motta. Sai dai mai shekara 43 ya kasa cin wasa takwas da hakan ya kai Juventus mataki na takwas a teburin Serie A. Juventus tana ta 25 a teburin Champions League a wasannin cikin rukuni bayan rashin nasara ɗaya da cin zaras biyu daga karawa ukun da ta yi. Tsohon ɗan wasan Manchester City Kevin De Bruyne zai jinya bayan raunin da ya ji a lokacin da ya ci fenaliti da Napoli ta doke Inter Milan 3-1 a Serie A. Napoli mai riƙe da babban kofin ta na Italiya bata fayyace kwanakin da zai jinyar ba, balle a sa ranar da zai koma taka leda. De Bruyne ya koma Napoli daga Manchester City a cikin watan Yuni. Kayan ya ci ƙwallo huɗu a wasa takwas da karawa uku a Champions League. Mai tsaron bayan Aston Villa Matty Cash ya saka hannu kan yarjejeniyar ci gaba da taka leda kaka uku da rabi da za ta karkare a 2029 a Villa Park. Dan wasan Toga Poland ya koma Villa daga Nottingham Forest a 2020. Kayan ya mata karawa kusan 200 a ƙungiyar ta Villa Park. Shi ne ci Manchester City ƙwallon da Aston Villa ta yi nasara a jiya Premier League a Villa Park. Cameron Norrie zai fuskanci Carlos Alcaraz a gobe Talata a zagaye na biyu a Paris Masters bayan da ya caskara Sebastian Baez. Ɗan ƙasar Birtaniya ya nasara a kan ɗan Argentina da cin 6-3 da 6-4, zai kuma fuskanci Alcaraz wanda ya waje da shi a Wimbledon a zagayen kwata final. Shi ne karan farko da Norrie ya buga ƙwallon tennis bayan da aka yi wajen da shi a Austria Open a hannun Matteo Berrettini a zagayen 'yan 16 a makon jiya. Daga ƙarshe, Victor Wembanyama ya zama ɗan wasan farko a gasar ƙwallon kwando ta Amurka NBA da ya ci maki 109 ƙwallo kada ya shiga kwando sau 15 a wasa uku da fara gasa a lokacin da San Antonio Spurs ta doke Brooklyn Nets a Texas.
Tuma da la'agai da Muhammad Abdu da labarin wasanni. Masu sauraro, idan muka leƙa shafinmu na wato bbchausa.com, babban labarinmu shine mai hana Sule Lamido wato Sule Lamido fom ɗin takarar shugabancin PDP ke nufi. A shafinmu kuma na kai tsaye akwai labarin da ke cewa an harbe wasu mutane a ƙofar gidan Ciro Mabakari. Akwai kuma Alassane Ouattara ya lashe zaɓen wato shugaban ƙasar Ivory Coast karo na huɗu. Akwai kuma labarin da ke cewa cutukan da za ku iya ganewa ta girma ko wato sirantar wuyanku. Masu raro, a nan za mu sallama da ku a madadin Badriyya Tijjani Kalarawi da ta tsara shirin da Fatawal Muhammad da ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.